Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Wasu Matan, wanda marubuciya Zainab Sardauna ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku, Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda Dada ma da ke can cikin gida hankalinta ya ƙi kwanciya. A duniya ba halittar da suke matuƙar so ita da mijinta tamkar Halimatu Sadiya, wacce ta tabbatar soyayya ce daga Allah. Wannan halittar da kuma ɗa ɗaya tilo da Allah ya ba su mafi soyuwa a gare su, suka haifar da wannan yarinyar Aliya. Soyayyar da take wa Allah, Allah ne masani, tana jin jikarta a cikin jinin jikinta, ba za ta iya jurar ganinta a cikin mawuyacin hali ba. Inna Saude ita ma hankalinta a tashe yake, ba ta fatan wani mugun abu ya samu mai tsada, domin duk wani fatanta da burinta yana kan Agla, ga shi ko jiya ta ƙara ɗaukar wani alwashi a police station. Ta kasance mace ce mai naci a kan abin da ta saka gaba da kuma riƙo, ba ta barin bashi ko kaɗan. Ba abin da take fata sama da samun lafiyar Aliya a yanzu, ko ba komai ba ta da wata matsala tsakaninta da yarinyar. Tun yesterday night har yanzu sun yi ƙoƙarin da za su yi da taimakon da za su ba ta, alamu sun nuna tana raye. Amma abin mamaki, zuciyarta ba ta bugawa ko kaɗan. Ba ƙaramin ɗaure musu kai lamarin ya yi ba, ga shi Dr. Aliyu ya ƙi ɗaukar waya. Tabbas yarinyar tana buƙatar ƙwararren likitan zuciya. Yanzun haka likitan zuwa biyu ne a kanta. Dr. Abdallah ne ya ja motarsa with speed, cikin ƙanƙanin lokaci ya isa gidan Haidar. Da ƙyar ya fito da AM daga gidansa. Tafiya suke cikin mota yana ce masa, "Honesty doctor, ya kamata kai ma ka ziyarci hospital a bincika lafiyar. Tun dawowarka daga India kwana ɗaya biyu ba lafiya, kamar wanda ya gamu da aljana, ko dai ciwon soyayya ne?" Bai ce komai ba, yanayin yadda yake ji ma ya ishe shi, bai san from where wannan feeling ke zuwar masa ba. Tambayarsa Dr. Abdallah ke yi yaushe Amna ta zo Sokoto, amma gaba ɗaya hankalinsa baya kansa, ya yi nisa gurin sauraron bugun zuciyarsa da ke ƙara hauhawa, musamman yanzu da suka faka a farfajiyar asibitin. Dama Amna ba ta da lafiya ne? No. Yanayin amsarsa ya nuna mishi baya son magana, shi ya sa ya yi shiru. Amma kuma akwai tarin question a cikin zuciyarsa. Time ɗin da suka iso, it's almost 2 o'clock, wasu doctors sun yi gurin prayers, wasu kuma suna kan duty. Nufar emergency suke, zuciyarsa na ƙara beating so fast har sai da ya dafe saitinta. Kasala, baƙon yanayi, ga wata irin iska da ke kaɗawa, duk taku ɗaya da zai yi zuciyarsa bugawa take da ƙarfi har ma Dr. Abdallah na iya jin bugunta. Kallonsa ya yi, "Are you okay?" A cikin room ɗin da Aliya take ciki, Nurse Samira ta kalli Dr. Umaima da Dr. Hussein da ke farin cikin zuciyar majinyaciyar ta fara bugawa. Ta ce, "There is problem, doctor, maimakon bugun zuciyarta ya koma normal sai raguwa yake yi." Sai a sannan suka ankara, da sauri suka mayar da hankali kan ganin cewa bugun zuciyarta ya dawo daidai, amma kuma sai zuciyar ta daina bugawa baki ɗaya. Bai yi masa respond na maganar shi ba, ya ci gaba da tafiya. Yana jefa ƙafarsa a emergency room ɗin, yarinyar bai kai gabanta ba ya ji wani mugun bugawa zuciyarsa ta yi. Wani irin zillo kamar ta fito waje, da sauri ya dafe bango yana karanta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A daidai wannan lokacin ne zuciyar Aliya ta yi wata irin harbawa, ko na ce bugawa, cikin saukar da ajiyar zuciya da kuma farin ciki suka haɗa baki gurin faɗin alhamdulillah. Zaune yake a cikin ofis ɗinsa yana sauke ajiyar zuciya bayan ya sha ruwan da Abdallah ya miƙa masa masu sanyi. Ya aza kansa bisa tebur, he want to think about, bai ma san daga ina zai fara ba. Ba abin da yake muradi a yanzu sama da ya ji muryar ahalin shi. Akwai abin da ke shirin faruwa da shi because wannan is not normal heartbeat. Bai sani ba wannan abun da ke shirin faruwa, whether is good or bad, but ko mene ne yana fatan Allah ya sauƙaƙa masa, ya rage mishi wannan bugun zuciyar da faɗuwar gaba. Muryar Dr. Abdallah ya ji yana tambayarsa, "Are you okay now?" "Yes, are you sure?" Ya ɗaga masa kai, "Good.
Za ka iya zuwa emergency kuwa? Ya girgiza masa kai, "Okay, no problem, bara na je na duba wane condition yarinyar take ciki a yanzu. Sai na yi informing ɗinka ko za ka iya helping ɗinta with something." Ya ƙarasa yana fita daga office ɗin. Bayan wani lokaci ya saka hannunsa ya yi picking phone ɗinsa. Bayan ta buɗe ya shiga call log, sai a sannan ya ga missed call na mutane da yawa. Musamman Abdallah da Ummi. Since yesterday misalin 5 o'clock da ya ajiye wayar bai ƙara bi ta kanta ba sai yanzu. Har Ammi na cikin layin waɗanda ya ga missed call ɗinsu. Ba tare da ɓata lokaci ba ya dialing lambar umminsa, kamar dama kiransa take zaman jira. Ringing ɗaya ta yi picking tana sauke ajiyar zuciya. "Kina lafiya, Ummi?" "Kai zan tambaya, Aliyu, da fatan lafiya kake. Ba abin da ke damunka, kar ka min ƙarya. If you are not well, let me know. Me yasa ba ka picking kirana?" "Relax, Ummi, take a breath. Ni lafiya nake." "No Haidar, you are hiding something. Since yesterday gabana ke faɗuwa, jikina yake bani wani abu na faruwa. Na yi kiran ka, you refuse to pick my call and now you said you are okay. Ta yaya zan yarda?" Did you trust me, mamana? Mamana shine sunan da yake kiran ummansa kuma gwaggonsa da shi a duk time ɗin da yake son ta yarda da abin da zai faɗa mata. Beyond limit zaki na, okay, ni ina lafiya, ki kwantar da hankalinki. Are you sure? Allah Ummi, yanzu faɗa min ke ya kike? Good. Me too, I'm fine. Gabana ne yake yawan faɗuwa like wani na kusa da ni yana cikin wani hali. That's why da na yi ta kiran ka ba kai picking ba. Hankalina ya tashi. A zuciyarsa ya ce faɗuwar gaba. But a fili ya ce, "I'm sorry, Ummi na. Na saka ki a damuwa, forgive me. Ba zan ƙara aikata irin wannan kuskuren ba. Never mind, just forget about. Ka kula next time, okay? What about Abu, Amna and Amar? I hope duk suna lafiya. Kowa yana lafiya. Maganar faɗuwar gaba, just pray, Ummi, ko ma waye Allah ya yaye masa problem ɗin da yake ciki. Insha Allah. Sun ɗau lokaci suna waya kafin suka yi sallama. Me yasa situation ɗinsa ke kamanceceniya da na Ummi? Me yasa zuciyarsa ke bugawa? Gabansa ke faɗuwa? Waye wannan? Menene alaƙarsu da shi? Hannunsa ya placing a kan heart ɗinsa ya ji shiru kamar an yi ruwa an ɗauke. Zuciyarsa ta daina bugawar da take kamar wanda yake out of danger. Ammi? Ammi ya kira, ita ma dai maganarta akan rashin ɗaga kiran da baya yi ne. Ya saka Ummi a damuwa, tana ta kira ta ji ko lafiya. Haƙuri ya bata tare da uzurin abubuwa suka masa yawa a hospital, that's why ya rasa gurin da ya ajiye wayar tashi. Ta karɓi uzurinsa sannan ta gargaɗe shi da ya hanzarta kiran Ummi ko hankalinta ya kwanta. Na yi waya da ita kafin na kira ki. Good, hakan ya yi. But ka dinga kula da wayarka, please. Okay, Ammi. Ita ma dai tana lafiya, haka ma Jawahar. Da dadinsa da ke can UK, Jawahir ce kawai lambar ta ba ta shiga. Emergency room. Agla, time ɗin da Dr. Abdallah ya je komi normal, bugun zuciyarta har ma fitar numfashinta. Ruwa suka ƙara mata tare da wasu injection da za su yi helping ɗinta. Insha Allah nan da 2 hours za ta iya farfaɗowa. Ba ƙaramin farin ciki suka yi ba lokacin da wannan daddaɗan labari ya riske su. Baffa har da sujudin shukur, farin ciki gun ya Anwar da su Mama Karima ba a magana. Fatansu su ga Agla ta buɗe idanuwanta. Ji suke kamar su jawo waɗannan awanni 2n. Ƙarfe 3:30 a asibiti ta yi wa su Rahama, tun jiya hankalinsu bai kwanta ba. Amma sun sani muddin ba time ɗin ziyartar mara lafiya ya yi ba, ko sun je ba za a bari su ga Aliya ba, shi ya sa suka bari har wannan lokacin. Kai mai sa'a ne, mutumina. Kallon ka fara Haidar ya watsa masa, fi sabilillahi stop looking at me like this da waɗannan idanuwan naka. Murmushi Haidar ya yi tare da ɗauke idanuwan shi daga kan Dr. Abdallah. Ato daga fara magana ba za ka tsaya ka ji what I'm trying to say ba, za ka zuba min waɗannan idanuwan naka masu kama da na lion. He kept silent without saying anything. Ganin ba tankawa zai yi ba, Dr. Abdallah ya ci gaba da cewa, "It is about patient ɗinmu ce. Now everything fine. Farkawarta kawai muke waiting, kamar daman kai take jira ka shigo hospital." Bugun zuciyarta ya koma daidai. Kallon ban fuskanci me kake nufi ba Haidar ya watsa wa Abdallah. Haka ne.
Ɗazun na yi maka bayani akan situation na yarinyar, amma I don't know idan ka fahimta. A yanayin da kake. Problem ɗin shine tun yesterday aka kawo ta emergency because of her conditions. Duk bincike da taimako da za a bata an bata, amma zuciyarta ba ta beating ko kaɗan. Amma cikin ikon Allah kana shigowa hospital komai ya zo da sauƙi, ta samu lafiya. Kai kuma shugaban 'yan camfi, sai aka ce maka saboda na zo ne ta samu lafiya ko? You are not serious, Abdallah. Even I'm serious or not, ba ga shi ta saka ka zo hospital ba, kuma without checking her ta samu lafiya. Ko me za ka kira ni, it is your own cup of tea. Cikin sigar rainin hankali Haidar ya ce, da yake bugun zuciyarmu a haɗe yake. Da yake bugun zuciyarmu a haɗe yake ne ka sani? Ta yaya zuciyarta za ta buga alhalin ba na kusa da ita? Murmushi Abdallah ya yi cikin wannan sigar ya mayar masa da martani, wa ya sani abu a duhu, kai ma ba ga shi ka koma normal ba bayan ka zo asibiti? Ya ƙarasa da dariyar shaƙiyanci yana barin ofis ɗin domin ya san duk abin da Haidar ya damƙa a hannun shi zai iya jifansa da shi. Ya bar matarsa da jinya. Bin bayan Doctor Abdallah ya yi da idanu without saying anything. Kabir har a wannan ranar na nan yadda yake, addu'a ana yi masa ba kaɗan ba, likitoci na iya ƙoƙarinsu. Ba ƙaramin mutuwa jikin mahaifan Kabir ya yi ba, musamman abbansa. Haɗuwarsa ta farko da matar ɗansa wai a police station ta kasance. Surukarsa ita ce silar zuwansa na farko ofishin 'yan sanda a kafatanin rayuwarsa. Auren ma da aka yi bai san ya aka yi shi ba, ballantana a kai ga binciken wasu halayya da asali na yarinyar. Ko kaɗan baya da na sani akan auren da ya ɗaura wa ɗansa da Asma'u. Amma yana da na sanin auren ɗansa da wannan mai zubin 'yan tashar. Yana jin baƙin cikin fasa auren Aliya da Kabir ya yi, yana jin ciwo idan ya tuna abin da ya faru a police station. Idan ya tuna wane hali yarinyar mutane take ciki. Wannan sharrin da matar Kabir ta sa aka yi mata da su. Da su ne hakan ta faru da Batul ko Fatima, ya za su ji a cikin zukatansu? Tabbas wannan yarinyar ba ta dace da zama suruka a gare su ba. Umma tana lura da yanayin mijin nata tun bayan dawowarsu daga police station, amma bata ce masa komai ba. Tunanin Aliya da ke cikin zuciyarsa ita ma hakan ne. Ba yanda suka iya da ƙaddara, haka Allah ya ƙaddara a rayuwar yarinyar. Duk safiyar Allah idan ta yi tozali da ɗanta sai ta tuna fuskar Aliya, a koda yaushe tana yi mata addu'a. Allah ya ba ta ikon cinye jarabawarta a rayuwa. Ya ba ta haƙuri da juriyar fuskantar ƙalubalen rayuwa. Shi kuma Kabir Allah ya tashi kafaɗun shi ya ba shi haƙuri, dangana da juriyar rashin Aliya. Ta san yadda yake matuƙar son ta, irin son da ko Asma'u bai yi wa shi a baya ba. Da tunanin ranar da zai dawo hayyacinsa ya riski wannan mummunan labarin da kuma auren da aka ɗaura masa da yarinyar da yake wa kallon ƙanwa. Yarinyar da ya ɗauka a matsayin abokiyar ƙannensa. Yarinyar da maganar kirki ba ta haɗa su. Ya Allah, ga ɗana Muhammad Kabir, ka ba shi ikon cinye tashi jarabawar rayuwar. Ka taimake shi, ka shige masa gaba a kowane irin al'amari. Ka tsare shi, ka kare shi daga dukkan wani mai son cutar da shi. Su Batul da Inna Dije sun so jin abin da ya faru a police station, amma Ummu bata ba da damar hakan ba. Amma su da kansu sun fahimci akwai abin da ya faru wanda aka ɓoye musu. Hospital. Sai ƙarfe 5 da wani abu Agla ta farka, ina za su saka ta tsabagen farin ciki. Room ɗinta sun cika shi sai ya jiki suke mata, most of them ji suke kamar su mayar da ciwon nata jikinsu. Especially ya Anwar, wanda sai a yanzu ya samu salamar ruhi. Ganin cewa ga shi ga farin cikin shi. Dada kasa haƙuri tai sai da ta yi waya da Agla, haka ma Mama Yalwa ji take kamar ta yi tsuntsuwa ta ganta a Sokoto. Sai da dakta ya ce musu don Allah su fita waje tare da sanar da su cewa mara lafiya tana buƙatar peace of mind. Haka suka fita suka bar ta daga ita sai Salmat, wacce Aliya ce ta riƙe hannunta ba ta son ta yi nesa da ita. A nan waje kuwa sai a yanzu Mama Karima ta samu damar tambayar su Maryam abin da ya faru har ya sanadin shigar mai tsada wannan halin. Tiryan-tiryan Rahama ta sanar da su abin da ya faru a makarantar. Faɗin irin ɓacin ran da su Mama Karima ke ciki ɓata lokaci ne. Anwar ya ɗau alwashi ko waye uban Habiba a wannan garin, ita da sauran magoya bayanta, sai ya ƙulle su a police station. Mama Karima ta ce ba Agla ba, ba Agla ba, wannan Islamiyyar ta bar ta kenan har abada, ba za su nakasa mata zuciyar 'ya ba, su kai ta su baro.
Ƙaddara ce kuma tana kan kowa, ko ka riske ta ko ta riske ka. Ba mai gujewa ƙaddararsa matuƙar yana raye. Baffa ya shiru bai ce komi ba, amma har cikin ransa yana jin zafi da ciwo akan halin da Aliya ke ciki. Tunani yake yi a zuciyarta, wane hali ta shiga a makaranta? Me yasa mutane ba za su bar ɗan adam ya huta ba ne? Ba ya buƙatar ta yi nesa da shi ko kaɗan, amma yanzu ya fara wani tunani. Dole ya nema mata mafita domin ba zai so ta rayu cikin ƙunci ba. Dare na yi sai ga Dada, ya Anwar ya kawo ta ta ga takwararta ko hankalinta ya kwanta. Ta samu nutsuwa sosai da ta ga halin da Aliya ke ciki, kamar dai jiya da dare ko yau likitoci cewa suka yi ba sa buƙatar masu jinya. Mutum ɗaya ya wadatar. Mama Karima aka bari yayin da sauran suka. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Mama Al'amin.